Yau ranar maulidin Imam Hassan al-Mujtaba salamullahi alai, wanda aka haifa rana mai kamar ta yau 15 ga watan Ramadan. An ce a shekara ta 3 bayan hijira aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba, shine kuma magajin babansa Amirul Mu'minin, shine wasiyin Amirul Mu'minin, shi saboda haka shine imami na biyu. Ana masa alkunya da Abu Muhammad, Abu Muhammad Alhassan bin Ali bin Abi Talibin alaihi wassalam a Madina. Kuma yana da laƙubba da yawa, wanda ya fi shahara shine Al-Mujtaba. Har wala ana ce mashi Asibt. In an ce Asibt kawai shine. Ko kwanan nan gab da Ramadan ina an yi wani taro na musamman akan Imam Hassan al-Mujtaba, taron ƙasa da ƙasa, wanda har an gayyace ni, amma wayannan shaƙiyai ɗin da suka yi abin da suka yi sai ya sa sai ban tafi ba. To kuma ainihin an ce mashi Sibt ne kawai, sun suka ce I mean conference ɗin ƙasa da ƙasa akan Sibt. Sibt, da an ce Sibt kawai jika, to ana nufin Sibt ɗin Nabi, wannan Imam Hassan kenan. Sai dai in an yi tasniya sun an ce Sibtayin Rahama wa Imam, to ka san ana nufin da ɗan uwansa, amma an ce Sibt kawai shi ake nufi. An ce Sibtayin to ka san su biyu kenan. Har wala ana mashi laƙabi da as-sayyid da al-amin da al-hujja da al-athir da taqi, zaki, mujtaba shine bishara, az-zahid, al-bar, an-naqi, duk laƙubban Imam Hassan al-Mujtaba. An roito daga gare shi yana cewa ainihin a fassarar fi ayi suratin ma sha'a rakabak, duk surar da Allah ya ga dama sai tarkibinka. Don akwai lokacin makaranta wani, mun karanta wani hadisi da ke cewa Allah ta'ala yana ɗauko surar da ya ga dama ne ya ba mutum tun daga Adam har ya zuwa shi, wato zai ɗauko kowane sura ya ga dama, suran wani. Ban sani ba ko wani, na taɓa jin wata magana, ni ba na karanta ba ne, amma ana cewa kowane mutum wai akwai irin shi ko 40 ne, amma ni ban ta karanta ba ne. Don wani lokaci sai ka ga wani kaman ka san shi, sai ka ce kai ne wani, sai ce lalle ba shi ba ne, ko kuma ka ce ko dan wani ne, sai ce awo. Ko wani tafiya da ni a jirgi na dawa daga Iraq na zaga wani, ni dai da ganin sa dai na ga wannan kawai ko ba a tambaya ba ma dan wani ne wanda muka yi makaranta tare, sai na ce kai dan wani ne ko, sai ce sai zama shi ko Hausa ma ba ji bai san wannan ma da nake ba, amma sun yi kama sosai, na ɗauka ɗansa ne. Ya ce ka san shi, shi bai taɓa sanin shi ba. Shi to shi kenan da kun yi kama, to shi kenan fi ayi suratin ma sha'araka ba. Sai ya ce ainihin sawwara Allahu azza wa jalla Ali ibn Abi Talib fi zahari Abi Talib ala surati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Wannan faɗin Imam Hassan ce Allah ya suranta, Allah azza wa jalla ya suranta Ali bin Abi Talib a tsatsan Abu Talib a suran Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi. Fa kana Ali bin Abi Talib ashbahu an-nas bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka Ali bin Abi Talib alaihi salam shi fi kowa kama da manzo Allah sallallahu alaihi. Naji mun karatu mu ko na shekaran jiya muke cewa amin, yake ce musu yanzu ko za ku kawo wani wanda ya fi nesa da kama da annabi, ku kawo shi ku nesanta wanda ya kusa ya kama da annabi, ko da hujjan kama ma ya kamata ka ce wannan ya fi kama da annabi, ballantana kuma ba da wa'yansu darajojin ma da wanda. To shikenan ya ce wa kana Hussein bin Ali ashbahu an-nas bi Fatima salamullahi alaiha. Shi kuma Hassan bin Ali alaihi salam shi kuma fi kowa kama da Sayyida Fatima ta Zahra.
Wa kuntu ana ashbahu an-nas bi Khadijatul Kubra, in ji Imam Hassan al-Mujtaba ce ni kuma nafi kowa kamannu da Hadijatul Kubra, shi ya kama da abin nan kakarsa kenan. Kuma ranar 7 ga bayan haihuwansa da kwana 7 sai da Zahara ta kawo shi a lulluɓe a wani kyalle na hariri wanda Jibril ne ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi daga aljanna wannan kyallen. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya masa suna Hassan, ya yanka masa rago. To shi Imam Hassan al-Mujtaba ainihin wannan al'umma bata faye sanin shi ba, da ma kawai bata faye saninsa ba ne, sai mata murguɗa tarihinsa. Kuma lalle al'amarin Imam Hassan ya zama ya hatta ga su magoya bayan a'immatu Ahlul Bait sun ba su san shi ba sosai, kuma su cika ba a cika ba shi haƙƙin da ya dace da shi ba, saboda ɗan uwansa Hussein ya fi shahara saboda ya abin da ya faru a Karbala. Saboda haka akan zaman Ashura ai wannan ai wannan ai ta tuna Imam Hussein, har ta kai mutane suna ganin kamar shi Imam Hussein kamar ya fi ɗan uwansa Hassan. Alhali mu a wurinmu a daraja ainihin Imam Hassan ya fi Hussein, ya fi shi daraja. Daga Amirul Mu'minin a daraja sai Imam Hassan, daga Imam Hassan sai Imam Hussein. Kuma shi ma Imam Hussein ya faɗi haka nan a ranar Karbala, ya ce ainihin kun kashe, ba ya ce babana ya fi ne amma kun kashe shi, babana Amirul, kuma ɗan uwana Hassan ya fi ne kuma kun kashe shi, to min yau kuma nawa ya zo, ni ma za ku kashe. Kuma inda ainihin mutum zai bi tarihi zai ga cewa shi kuma ya fi ɗan uwansa Husaini shan wahala, domin shi Imam Hassan al-Mujtaba ba ƙaramin wahala ya sha. Sai an binciki tarihinsa ne za ka ga irin wahalar da ya sha. To kuma har wala yau cikin abubuwan da mutane sukan tattayi wanda yakan nuna ba su yi ma Imam Hassan Mujtaba adalci ba, sai ainihin su riƙa nuna cewa kamar shi Imamu, kuma ce ba su mama Imam Hussein ma adalci ba, sai su nuna kamar shi Imam shi yana son yaƙi, shi ko Imam Hassan mai son zama lafiya. Saboda haka shi sai ya sulhu da Muawiya, amma shi Imam Hussein sai ya zo ya yaƙi da Yazidu, gashi an kashe shi. To ba su yi ma Imam Hassan adalci ba, ba su yi ma kuma Imam Hussein adalci ba a wannan faɗi nasu. Kowanne ya yi abin da ya dace a lokacinsa. Inda a ce Imam Hussein ya yana nan har lokacin Yazidu, abin da ɗan uwansa Hassan Hussein ya yi ba shi zai yi. Inda kuma Imam Hussein ne yake nan lokaci, a ce Imam Hassan misali makaddara ya riga ya wuce tuntun, sai ya zama lokacin baya, sai ga a lokacin Muawiya sai ya zama Imam Hussein ne, to da ainihin abin da shi kuma Imam Hassan ya yi shi ma shi zai. Da ɗaya ne a matsayin ɗaya, abin da ya yi shi zai. Kowa ya yi abin da ya dace da lokacinsa. Shi Imam Hassan, kamar yadda kuka sani, bayan shi Amirul Mu'minin yadda suka yi ta ƙaurace masa da yadda yake ta ƙarfafa masu gwiwan su jihadi, suna ta gujewa har ma suna tsiyayewa suna komawa ɓangaren Muawiya. To wannan abin da Imam Hassan ya gada ke, sai ya zama wannan runduna wanda da su ana ganin sun haɗu kamar za su je yaƙi, aka kashe Amirul Mu'minin. Idan haka nan ne ai ya kamata su kasance tare da Imam Hassan su ci gaba ko? To ai kuma shi kenan sai abi irin yadda aka suka yi ta bijire ma Amirul Mu'minin, haka suka yi ta bijire ma Imam Hassan, har ta kai ma a cikinsu akwai masu ma Muawiya aiki, har suna cewa da Muawiya su sabon Hassan, amma kuma a lokacin ma'aikatan Muawiya suna ce masa kana so mu kawo maka kansa ne ko mu kawo maka shi da rai ne? Sai yana cewa a ku kawo man shi da rai ne sai in rama abin da ubansa ya mana.
Ubansa ya ce mana izhabu fa antum tulaqa, ni ma sai in ce izhab fa anta daliq. Kun san wa yake nufi da ubansa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa inda ya ce izhabu fa antum tulaqa, ya ce shi ma zai rama abin da aka yi musu ubansa, don shi Muawiya ba shi nan lokacin da aka ce izhabu fa antum tulaqa yana ya gudu, amma an ce babansa daliq ne, saboda haka shi ma daliq ne taba'an lu'ubansa, so shi ma zai rama. To sai ya zama shi Imam Hassan sai ya fuskanci cewa wa'annan da suke nuna kansu a matsayin sahabbansa suna ga abin da suke yi, ya ga cewa ya fi mashi sauƙi ya zama shi da Mu'awiyan nema suka daddale da a ce ainihin sun aikata wannan. To bilhassil ma har sun taɓa harbin shi da kibiya a masallaci ta sami hannunsa, kuma lokacin da yake jinya ainihin suka yi ƙoƙarin su yi hujumi a wurin, har aka fafata yaƙi a Mada'in. To haka nan da ya ga al'amarin da yake ciki, ya ga cewa sulhun ne ya fi alkhairi. Sannan sai ya sulhu da Mu'awiya akan sharuɗa daban-daban a mahallinsa. Daga ciki akwai cewa zai tabbatar an tsaye da sallah, an kiyaye da ba da zakka da hajji da duk ayyukan addini. Mu'awiya ya ce ya yarda. Kuma za a yi shari'a da shari'a musulunci, ya ce ya yarda. Kuma shi ba zai ce ma Mu'awiya amirul mu'minin ba, ya ce ya yarda. Kuma ba za a daina zagin Ali alaihi salam akan mumbarori kuma ina ne, ya ce ya yarda. Ya ce kuma ba za a yi bobe ta da kulli ga mabiya Ali ba da mabiya shi Hassan, ya ce ya yarda. Ba za a yi kaza har shi in Mu'awiya ya ji da tsauri sai ya ce in ce ko in na yarda za a bar min mulki din, ya ce eh, sai ce na yarda. Duk ya ce kowanne duk Mu'awiya ya ce ya yarda. Sannan sai ce to shi kenan. Da cikin sharuɗan in Mu'awiya in ya mutu to shugabancin zai dawo hannun Imam Hassan. Ya ce ya yarda. In kuma ni na mutu kafin ka mutu to shugabancin zai koma zuwa ɗan uwana ne Hussein. Ya ce na yarda. Aka yi na aka sa hannu aka ce Allah ne shaida. Da Mu'awiya ya koma Sham ya ce Shamawa ban yaƙe ku domin ku yi sallah ko ku yi azumi ko ku ba da zakka, na yaƙe ku ne in mallake ku kuma na mallake ku ne. Saboda haka yarjejeniyar da muka yi da Hassan na take ƙarƙashin ƙafafuna. To kuma shi ne ainihin tun da ya san yarjejeniyar in ya mutu al'amari zai koma hannun Hassan ne, ko da ke in ba Hassan zai koma hannun Husaini ne. Ya ta aika ma Imam Hassan da guba, har ma dai Imam Hassan ya ta cin guba ɗin kuma amma bai mutu. To sai ya aika ma sarkin Rum cewa yana son guban da ke kisan farar ɗaya. Sai sarkin Rum ya ce masa ai mu ba mu kashe wani da irin wannan guban sai maƙiyin mu. Sai ce ai wannan da zan kashe shi ma maƙiyinka ne, don ubansa ya so ya kawo maka hari, yana nufin manzo Allah. To shine sai sarkin Rum ya bashi. To shine nan wannan a safar za mu run bayan maulidi ne ba shahada ba. A wajen shahada ma yi wannan magana ne. To shikenan dai ya aka sa mashi guba a zuma wanda aka sa mashi abincin buɗe baki bayan ya yi azumi. Ya yi jinya na kaman kwana 40, sannan ya koma ya zuwa ga rahamar Allah. Aka kawo labari fadar Mu'awiya, ya sujudu shukur, ya kyarkece da dariya, sannan ya sujudu shukur.
Duk suka yi sujudu, suka bubbuga goshinsu, suka aka yi ta dariya. Labari mai daɗi ya zo. Dama yana da masu kai labari, kullum mutum ɗaya zai tashi daga Dimashq ya kama hanya, kuma kullum mutum zai taso daga Madina ya kamo hanya. Akwai zangonin da ake cewa ciwo ya yi tsanani sai wani zuwa guji, ciwo ya yi tsanani sai har nan da na kawo labari, har labarin mutuwa ta zo aka yi dariya. To ainihin daga cikin ƙwaron da aka yi ma Imam Hassan har da cewa suna cewa an yanka mashi fansho, wai sai je ya aure aure, wai shi aura ka saka. Duk a cikin littattafan ama za ka ga su abubuwa daban-daban, miyagun abubuwa sun rubuta, kamar suna neman su ɓata kamannin wannan bawan Allah. Ku cikin ziyaran shi za ka an ce ainihin ayyuhal alimu bit ta'wil, wani wanda Allah ta'ala ya bashi sanin alqur'ani ne. Yanzu su ne inda aka tambaye su, kun taɓa jin an ce maku Imam Hassan ya ce wannan ayan tana nufin kaza ne? Kuma wani ma karanta littafin ama daɗewa sai naga an ce Hassan ya ce kaza, sai ɗauka shi ne, ashe wai Hassan al-Basri ne shi ne ya ce kaza. Ba ka ji an ce maka Imam Hassan ya ce kaza dangane da tarjama ba. Kuma wa ya san cikin laƙubban nan nasa hadda su az-zahid, wa ya san zuhudun Imam Hassan, wa ya san yawan ibadan Imam Hassan, wanda aka ce yayi hajji sau 25 da ƙafa, har yana cewa yana jin kunyan Allah gobe kiyama ya ce mashi sau nawa ka yi hajji da ƙafa. Kuma aka ce da watan azumi yakan sauke Alƙur'ani sau 60, ɗaya da rana ɗaya da daddare kullum. Sannan ga kowane jami'in zuhudunsa ne, jami'in huɗu yawan ibadansa ne, jami'in kyautatawansa ga mutane ne, tausayinsa da mutane, da duk wa'annan ilmummuka daban-daban na Imam Hassan wanda ya ɓoye ma al'umma. Sannan kuma da fifikonsa, inda za a tambayi mutane da yawa wane ne ya fi bayan Amirul Mu'minin, da ba su tunanin Hassan, amma shi ne. To yau ranar haihuwansa, na san mu ma kanmu ma muna ina wannan magana za mu ce to ai mu ma ba mu yadda ya kamata su, mu ma ba ma yin maulidin shi da gagarumin biki, kila ya faɗo mana a Ramadan ne kuma, amma mukan yi zaman makokinsa na ranar 7 ga watan Safar, ranar shahadarsa. Amma ba laifi ne ba domin an yi zaman makokin ɗan uwansa Hussein, domin duk lokacin da ka yi zaman makokin Imam Hussein, ka yi na Hassan da Hussein, ka yi na Amirul Mu'minin, ka yi na Sayyida Zahara, ka yi na Manzon Allah. Wato duk ana tunawa, duk lokacin da ka tuna da ɗayansu ka tuna da kowannensu. Saboda ka tunawa da Imam Hussein shi ma tunawa da ɗan uwansa ne Hassan. To Imam Hassan al-Mujtaba a cikin da yake shi ya sami tsatso ta hanyar 'ya'yansa. Akwai wani ɗansa mai suna Hassan ɗan Hassan, akwai ma Hassan ɗan Hassan ɗan Hassan, Hassan Musallaf kenan. Shi an ɗauka an kashe shi a yaƙin Karbala, amma ta bayyana ashe ba a kashe shi da aka tsince shi a cikin gawawwaki da sauran numfashi, sai suka nemi ƙarasa shi. To sai wani daga dangin mahaifiyar yaron ya ce ɗan ‘yar uwanmu ne, ba za ku kashe shi. Sai suka ce ai ɗan Ali ne, sai mun kashe. Sai Umar bin Sa'ad ya ce ku ƙyale masu ɗan ‘yar uwansa. Sai ya ɗauke shi ya je jinyansa. Saboda haka su da aka ɗebi iyalan aka kai su Dimashq, duk sun ɗauka an kashe Hassan ɗan Hassan, har da matarsa wadda Imam Hassan ya ɗaura mashi aure da ita kafin ya shiga fagen fama. Amma da aka daga baya sai aka zo Madina, sai daga baya suna Madina sai aka zo sai gashi ya dawo. To kuma har sun hayayyafa da ita matarsa wadda mai suna Fatima, wadda ta fi kama da Sayyida Fatima ta Zahra. Kuma aka ce yayin da Hassan ɗan Hassan ya rasu, hatta ma kafa haima Daidai kabarinsa a baki inda aka bizne shi, sai da ta shekara a wurin tana zaman makoki. Ta ce to wannan ya wadatar, duk ba ta gama ba ne, amma dai ta shekara tana zaman makoki a wajen kabarinsa. To akwai kuma wani ɗansa mai suna Zaid ɗan Hassan, wanda shi ya yi tsawon rai. Shi wannan Hassan ɗan Hassan ya rasu da shi yana ɗan shekara 34 ne, amma Zaid ɗan Hassan ya rasu yana da shekara wajen 90 da wani abu. Saboda shi yana da 'ya'ya da yawan gaske. Kuma hatta lokacin mulkin Banu Umayya su sun ga sun wani lokaci sun ce akwai a samu wani sarki sai ce to khumusi dai na Ahlul Bait ne a ba Zaid ɗan Hassan. Wani lokaci kuma wani sarkin ya ce kar a bashi wani khumusi, wani kuma wani sarkin ya zo ce a bashi haka nan. So akalla dai shi sun daidai gwargwado sun dan saurara mashi. To saboda haka ta hanyar shi an sami 'ya'yan Hassan da yawan gaske sun bazu a sassa daban-daban. Akwai kuma amma shi Hussein yana da ɗa ɗaya ne rak, shi ne Imam Zainal Abidin, shi ne kaɗai wanda shi ma ya wanzu a Karbala, har sun so su kai shi Allah bai yarda ba. To shi kuma ta hanyarsa aka sami sauran a'imma duk sun gangaro ne ta hanyar Imam Hussein. Ganin cewa akwai a'imma duk ta hanyar Imam Hussein ne, wannan daraja ta daban da Allah ta'ala ya yi ma Imam Hussein koma bayan ɗan uwansa Hassan, wanda ya zama ainihin shi a'imma ba su bi ta hanyar Hassan ba, ta hanyar Hussein ne. Kuma da sani da yardansu duk ba wani wanda yake hasara kan matsayin da Allah ya ma wani, don ainihin Allah ta'ala haka ya so ya abin shi kuma haka ya kuma duk sun yarje ba wannan. Amma lalle Imam Hassan Allah ta'ala ya masa daraja ba kaɗan ba a cikin a'imma. A nizamin daraja to daga babansa sai shi sai ɗan uwansa hakan. Kuma yana cikin biyar ɗin ashabul kisa, wanda su ashabul kisa ɗin nan da su da Qa'im ajalallahu farajahu su ne kaman ulul azmi na cikin ma'asumai 14. Shi ma'asumai 14 wannan su biyar nan ashabul kisa da Qa'im su ne kaman ulul azmi. To da yake lokaci ya ƙure insha Allah, gashi ma ba wani lokacin addu'a da za mu yi, duk lokaci ya ƙure, kuma da ba don Ramadan ba ne da ainihin da kuma mun shirya za mu ci gaba da zama ne, da sai mu ci gaba da zama. Lokaci ya ƙure yanzu, ba wani abin da zan ƙara yanzu, har da ma addu'an da na zo da shi yau ma dai addu'a zai sake bai ruwa. Amma na so ko da ziyara a yi, ko lokaci ya ƙure ko ya je ziyarar a gida insha Allah. Akwai ziyarar Imam Hassan na ranar Litini shi da ɗan uwansa, to wannan ziyarar insha Allah an ka duba ziyarar ranar Litini za ka ga ziyarar Hassan da Hussein, to ka karanta ziyarar Hassan ɗin a yau insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirye da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah.
خير ابن عم أنت يا أخ النبي، يا غاية تبدى بأمي وأبي، يا حجة الله ويا خير ولي، ولدت من كهف لنا وموئلي، يا موئلا بك الكروب تنجلي، وفيك جاءت لا فتى إلا علي، يا موئلا بك